Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. ‘Yan uwa al'ummar jihar Kano da dukkan ‘yan uwa musulmi a wannan ƙasa tamu Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana mai albarka, wacce a yau cikin ikonsa mun gama azumi na watan Ramadan mai albarka, wanda muka yi kwana 30 muna yin sa. Wannan rana wacce take ita ce 1 ga watan Shawwal na 1445 bayan hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam, wacce kuma ta yi daidai da 10 ga watan Afrila na 2024. Mun je mun gudanar da ibada, mun yi sallah wacce take ƙaramar sallah, wacce ake yin ta bayan an gama azumin watan Ramadan. Ina so na yi amfani da wannan dama yau dukkan al'ummar musulmi murna, kuma mu yi addu'a Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sa dukkaninmu muna cikin waɗanda aka ‘yanta a wannan wata na Ramadan da ya shuɗe. Allah ya ƙara mana lafiya, Allah ya ƙara mana arziki a wannan jiha da wannan ƙasa ta mu baki ɗaya. Ina so kuma na yi amfani da wannan dama na taya shugaban ƙasa mai girma Alhaji Bola Ahmed Tinubu murna na wannan azumi da muka kammala lafiya da kuma wannan sallah da muka gudanar a yau. Haka yana wa shugabanmu mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso murna saboda wannan biki shi ma na sallah ƙarama da muka gudanar a wannan rana. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, musamman ma al'ummar jihar Kano, ina so na sanar da ku cewa wannan azumi da muka yi, muka kammala shi lafiya, muka yi ibada, muka roƙi Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala abubuwa da dama, musamman addu'o'i na zaman lafiya a wannan jihar tamu. Ina roƙon al'umma da su yi amfani da irin darasussuka da suka ɗauka wajen wannan ibada mai albarka. Kada a tsaya a ce sai wata shekara. Lalle ya zama wajibi a kanmu mu ci gaba da bauta Allah subhanahu wa ta'ala da yin addu'o'i na zaman lafiya a jihar mu da wannan ƙasa tamu. Haka mu ci gaba da addu'a na samar da tattalin arziki mai albarka da kwanciyar hankali da wadata a wannan jiha tamu. Ina so a wannan lokaci na sanar da al'umma cewa cikin alƙawarurruka da muka yi tun lokacin da muke neman yaƙi na a zaɓe mu, in Allah ya yarda wannan gwamnati za ta ci gaba da cika dukkan alƙawarurruka da ta yi, musamman na ci gaban wannan jiha tamu a fannoni daban-daban. Insha Allahu nan ba da daɗewa ba za a bujiro da ayyuka na wato gina wannan jiha tamu a cikin wannan shekara da muke ciki na 2024, kamar yadda muka tabbatar cewa mun saka a cikin kiyasi na kuɗaɗe da za mu kashe a wannan shekara in Allah ya yarda. Ina so na yi amfani da wannan dama da kira ga al'umma da gudanar da bukukuwan sallah lafiya cikin natsuwa da kwanciyar hankali, musamman masu tuƙa ababen hawa, na yadda yake za a rage hatsarurruka, za kuma a rage abubuwa wanda suke kawo illa ga ci gaba da kuma zamantakewa ta al'umma, musamman magana ta faɗe-faɗe na 'yan daba, wanda wannan jiha tun da muka shigo gwamnati cikin ikon Allah An samu raguwar wannan abu kusan da kaso 95 a wannan jiha. Wannan 'yan lokuta mun samu wasu 'yan tsirarai wanda suka fara fitowa da niyyar cewa za su dawo mana da harkar daba a wannan jiha ta mai albarka. Ina kira gare su da cewa wannan gwamnati ba za ta yarda da fitowa ana yin faɗa na daba, ana sassaran mutane ko ana kashe al'umma ba. Duk wanda aka kama yana faɗa na daba, to babu shakka hukuma ba za ta ƙyale shi ba. Za a tabbatar da cewa an kama shi kuma an danƙa shi a hannun jami'an tsaro kuma an kai shi kotu domin a hukunta shi yadda ya kamata. Ina gode wa dukkan al'umma saboda irin haɗin kai da ake ba mu, musamman ku 'yan jaridu wanda babu dare ba rana tare muke tafiye-tafiye, tare kuke abubuwa kuma kuna yayata abubuwa na alheri wanda wannan gwamnati take yi, kuma kuna ba mu shawarwari na abubuwa da ya kamata a dinga yi. Muna gode muku ƙwarai kuma muna ƙara yi wa al'ummar musulmi barka da sallah a wannan rana mai albarka. Allah Ubangiji ya maimaita mana baɗin baɗin baɗaɗa. Na gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.